Sufetan 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu ya bayyana soke rukunin jami'an 'yan sanda masu yaƙi da aikata fashi da makami a Najeriya wanda aka fi sani da SARS. Hakan ya fito daga bakin sufetan 'yan sandan na Najeriya yayin taron manema labarai a Abuja. Ya ce bisa kiraye-kirayen da wasu a Najeriya ke yi na ganin an soke jami'an, kamar yadda suka bayyana cewar jami'an na ƙetare iyaka akan aikin da aka ware musu. Barista Ibrahim Chedi lauya ne mai zaman kansa kuma mai ba da shawara akan harkokin shari'a na ƙungiyar lauyoyi a jihar Kano. Ya yi ƙarin haske a dangane da lamarin.
Hukunci ne mu wanda muka karɓe shi da kyakkyawan niyya. Kasancewar akwai matsaloli da ake fuskanta a tattare da wannan shashi na su 'yan sanda. Kusan idan muka ɗauka abin da aka yi su dan shi, sun tsallake, sun wuce gona da iri, ba shi suke ba. Sai ka je ka tarar da case ɗin bashi a gurinsu, sai ka tarar da case ɗin domestic violence kamar na cikin rigima na family da sauransu. Har mu abokanan mu'amala da muke zuwa aiki gurin, abin yana damun mu sosai. An yi irin wannan yunkurin a baya. Rushe SARS ba rushe rundunar 'yan sandan Najeriya ba ne.
Sai dai wasu matasa a jihar Kano sun nuna rashin goyon baya akan rushe sashen na musamman na rundunar 'yan sandan don yaƙi da aikata fashi da makami wanda aka fi sani da SARS. Matasan sun yi tattaki har bakin helikwatar rundunar 'yan sandan jihar Kano tare da nuna rashin jin daɗi a bisa yadda aka rushe dakarun. Kamar yadda suka bayyana cewar a jihar Kano jami'an na SARS na ƙoƙari don ganin an samar da zaman lafiya kuma an samu raguwar aikata muggan laifuka a jihar sakamakon ƙoƙarin dakarun SARS. Jagoran matasan da suka yi tattakin, Kwamarat Aminu Ahmad Mandiyata, ya bayyana cewar kawar da dakarun wani koma baya ne a cikin al'ummar Najeriya, musamman jihar Kano.
To cewa fa ba za mu iya bacci ba ma a gidajenmu, domin dajijjika da yawa, barayin mutane, wanda su mutanen nan fa ba kowanne normal police ne zai iya zuwa ya confronting din, zai su da cewa za su kama masu laifi ba. Mutanen nan da suke kira cewa a rushe SARS, mutane ne wanda su dama sun kware a harkar sace kuɗin mutane ko a banki, ko su ma ƙarya su ce za su baka wani aiki na yi domin su cuce ka su abin nan, ko kuma don su yi tsafi su samu kuɗi ko wani abu na makamancin duniya.
Ya ƙara da cewa an samu raguwar ayyukan daba da ƙwace da fashi da makami a jihar Kano sakamakon sadaukarwar da dakarun suke yi a wajen aiki, don haka suke nuna ƙin amincewa da wannan tsari na soke ayyukan dakarun. A nasa ɓangaren, shugaban kwamitin hulɗa tsakanin 'yan sanda da jama'a a jihar Kano, Dr. Sale, ya mara wa matasan baya a bisa dogaro da kalaman nasu na cewar dakarun na iya ƙoƙarinsu na ganin an daƙile ayyukan fashi da makami, garkuwa da mutane da sauran muggan laifuka a jihar Kano.
Jihar da za take da zaman lafiya irin jihar Kano, kuma wannan baya rasa nasaba da irin ƙoƙarin da wannan hukuma ta SARS take yi. Kun ka duba, dubi irin dajin Falgore, da ba dama yadda zaka wuce, amma yanzu dare da rana zaka wuce ba wani abin da. Dubi irin 'yan daba da masu abin nan sara da suka da masu ƙwace waya. Yanzu da faɗar wannan cewa a soke su, har masu ƙwace waya, masu saran mutane sun dawo. Saboda haka dan me za mu amince da masu kira ga cewa a soke SARS? Mu muna buƙatar ma a ƙara musu ƙarfin gwiwa, a ƙara musu ƙarfi, a ba su kuɗi, a ƙara buɗe ofisoshi a jihar Kano.
Sakataren yaɗa labaran kwamitin tsakanin 'yan sanda da al'umma a Najeriya, Usman Tukur Garo, ya bayyana matsayar wato kwamitin na ƙasa akan wannan hukunci.
Shi aikin ɗan sanda aiki ne da yake mai muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma akwai sashe-sashe da dama. Wannan ɓangare na SARS gaskiya yana taka muhimmiyar rawa wajen inganta tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yawancin laifuffukan da ake aikatawa a jihar Kano waɗanda suka shafi manya, wannan ɓangare shi yake taking care ɗin shi. Kuma alhamdulillah a jihar Kano an samu raguwar laifuffuka ƙwarai da gaske.
Ko a jihar Katsina ma haka lamarin yake, sai da matasa suka yi wannan tattaki na nuna rashin goyon bayan rushe dakarun SARS a Najeriya.
We want SARS to remain. Power to be given to SARS. Power to be given to SARS. To be given to SARS. We want more offices to be created in Kano State for SARS.
A jiya Lahadi ne dai sufetan 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu Abubakar ya bayyana dakatar da sashen 'yan sanda na SARS tare da alkawarin ƙirƙirar sabon sashe da zai ci gaba da ayyuka don daƙile fashi da makami a Najeriya.